Yanzu aka ji kamar ma bai san sunana ba. Wannan baban waye ya haddace cikin kanshi. An yi ma ku ji ya warware Baban Chinedu sai ya kira ni so 78 a wannan bidiyon, ku bari ku ji.
To yau dan
Baban waye irin bai san ma waye ba. Kai.
Yana sa mana ƙasar London cikin addinin mu.
Katsalandan ina samun katsalandan. O, duk katsalandan da kuke mana ba ku gani, kaga duniya ko? Kai, Allah na gode maka. Mutanen nan sun tabbatar da cewa na firgita su. Duk katsalandan ɗin da kuke sa, ai ku kuka jawo ne. Jama'a, ina so ku yi judging fa. Mutanen nan yanzu yana accusing ina wai ina masa katsalandan a cikin addini, wanda kullum sai sun faɗi wani abu wanda ba daidai ba akan addini na da annabi na. Wai yau dan na fito bidiyo uku kaɗai nai, kun yi bidiyo ya fi 20,000, ya fi 20,000. Shekaru nawa kuna wannan abu? Saboda tsaba kun ɗaure ma ƙarya gindi fa. Fastan ƙauye fa na can a Nijar yana zagin musulunci, kuka ga cewar a'a, ga dama ta samu, kuka dawo da shi nan, kuka bashi gida, aka bashi abin hawa, aka ce ci gaba da zagin musulunci. Ana ɗaure mai gindi yana shiga coci coci, har ya samu dama ya shiga coci a Najeriya, yana ɗan wata ƙasa, ya kalli matan 'yan Najeriya ya ce wai musulmai ke muku kaza, ƙazamai. In ba mu magana ba yau, yau mu ne muke katsalandan addini. La ilaha illallah. Kai jama'a, da Allah ku yi judging, har da ku Kiristawan da Kiristocin nan, ku yi judging ɗin mu yanzu. Dan Allah da Annabi, wannan na da bakin da zai yi magana ya ce muna katsalanda? Ni ina masa katsalanda? Duk abin da ka faɗi, na fi shekaru nawa ina kallon ka a zaman kana faɗin maganganu, ban taɓa tunanin ma zan shigo da awa ba, saboda ina ganin ni ɗan fim ne. Sai dai ina jin zafin abin da kake faɗa a zaman. Wannan zafin ne Allah ya fito da ni fit. Ni Allah ne wallahi ya aiko ni wannan abu, dan ba layi na ba ne. Shi yasa zan zame muku matsala wallahi tallahi a cikin wannan al'amuran. Wallahi in za ku ɗauki addinin musulunci a zaman, kai ka sani da manyan fastocin ku, wallahi kun sani addinin musulunci gaskiya ne. Neman kuɗi kuke yi. Yanzu ku yi abu ku sa number waya, number waya, number account, a riƙa tura kuɗi. Ga wani gini nan da kuka ce kuna yi da kai da fasto Mamman Mamman David Mamman a Nijar, wai kuna yin mafaka, wai inda in mutane sun zama Kirista ake zaunar da su saboda musulmai na kore su. Tunda kuka fara ginin nan kuke sa lamba account, kullum kuka yi bidiyo kun ce ga lamba account. Neman kuɗi kuke. Yanzu ai shagon ku ne zan rusa, dole hankalin ku ya tashi. Haba azaman, kayi bidiyo, kayi min bidiyo da safe.
Bari in baka misali, Baban Chinedu.
Kayi awa ɗaya, kayi min da rana.
Sojan gona kawai. Mun san da suka turo ka. Kana da wani bakin madubin ka dan kana wani abu nan kamar jan mage.
Ka kusa awa ɗaya, ka kwanta gadon mata, ka kasa bacci.
Me yasa bai amfani da sunan ba? Saboda ya gane ma'anar sunan. In ya amfani da sunan ne zai karyata karyan shi.
Ka fito da kana bidiyo, ka kasa bacci, ka fito waje, ka cika bidiyo cikin dare.
Sai ya sa ban ji mamaki ba in wannan yaron wanda ake ce mishi Baban Chinedu.
Zan rusa muku shago. An san shi ne matsalar ku. Amma mu je da'awa da hujja muke, mu ba da hayaniya ba.
Wai shi ya san Bible kamar cikin shi. Wai shi ya san Bible kamar cikin shi. Shi jahilin bai gane cewa ba a sanin Bible kamar inda ake cramming, Bature zai ce cramming Kur'ani. Za a je a cramming abu, sai a je a ta maimaitawa. Shi su ya ɗauka haka ake sanin Bible, yadda ake zuwa ana cramming Kur'ani. Ko lokacin da muke makaranta university a Zaria, ko makarantar secondary a Zaria, duk wanda yake cramming abu, ka tambaye shi abin da ya karanta gobe, za ka ga ya manta.
Banda Qur'ani, a Qur'ani ya wuce nan. Yaro ɗan shekara 6 in ya haddace Qur'ani, idan ya girma ya kai shekara 60 ka tambaye shi zai karanta. Mu haka muke. Duk mutumin da ya karanta Qur'ani ya san shi, ya san ma'anar shi, ba maman cewa ba irin karatun da kake yi kai wanda kai ba ne ba. Kila kai ne in kai cramming baka gane, amma mu ka zo ka samu duk wanda ya karatu daga yarintarsa har zuwa girmansa, yana nan a cikin kwakwalwarsa. Kuma karatun addini shi ke buɗe kwakwalwar mu har mu fahimci addini.
Saboda abin ya shiga kai ne, bai shiga zuci ba.
Wa ya gaya maka?
Son gama shi wannan dan wasan kwaikwayon, don shi drama yake yi.
A ƙwarai, ga ta nan kai ma kana yi.
Cramming Bible.
Ga ta nan kai ma kana yi.
Bible kamar cikin mutum. Don Bible shi
Ba a sanin shi ko?
Yesu ya ce mana kalman shi ruhu ne. Kalman shi ruhu ne.
Ruhu ne?
Ana gane ruhu. Ana gane ruhun Allah ko ruhun.
Yahweh, ruhun
Ba a gane Bible ɗin kenan. To yanzu ko wannan abu ka buga wa kanka wuƙa. Ni da ma in dai za ka yi gaddama da ni, kanka za ka haƙa wa kanka kabari. Yanzu kai a zaman, saboda Allah, a zaman a to ai tunda nan ka tsaya nan ɗin, wanda ke kallo kana kallo a zaman mutumina. Yanzu kalmar Bible ruhu ne, Allah ku ya ce ba a gane shi. To dan Allah da Annabi, yanzu mabiyan ku kuna jawo su ne cikin jahilci kawai, su ta bin ku sai abin da ku gaya musu. Shi yasa da an je coci da kayi ma fasto tambaya mai tsauri wanda ya san cewa za ta iya fidda kai a addinin, sai ce kamar mu Holy Spirit, sai a ce kamar mu Holy Spirit. Da kayi tambaya mai tsauri sai a ce kamar mu Holy Spirit. Wannan shine tactics ɗinku a yi. Fasto Azama, yanzu ka fito fili kana nuna wa mutane kalmar Bible ruhu ce, ba a gane ta. La haula wala quwwata. Wani irin addini ne zaka bi wanda ba a ganewa? Allah shi ke Allah gane da ku gaskiya, da ku addinin Musulunci. Na jin ka.
Ana gane ruhun Allah ko ruhun Yahweh, ruhun Ubangiji mai duka, ana gane ruhu?
Ba gane na Yahoo ba za a gane yan Yahoo. In ba gane yan Yahoo ba za a gane yan Yahoo. Je.
So Bible ruhu ce.
Eh, Allah sarki. Kai ne akai na gane.
Allah ruhu ne.
To ni na fi ku ganewa, ni ina ganewa wallahi, da na karanta duk na gane wallahi. Wallahi ni ina ganewa, iko sai Allah. Ina jin ni ina da ruhun ne a jikina, ban sani. Wallahi ina ganewa.
Ya tashi dan wasan kwaikwayo, wai shi ya haddace Bible kamar cikin shi.
Ni ba cewa ne na haddace Bible kamar ciki na ba, na san shi kamar yunwa ciki na. Ka riƙa gyara masa, ko da ke dai ina ga ka fahimta. Na san shi ne ciki, ba cewa ne na haddace shi ba.
Wannan wasa yake, bai san komai ba. Sai sa yau na fito na ce to wannan mutumin dan wasan kwaikwayon nan wanda ya zama sheik, ya zama emergency sheik, ya zama sojan gonan su Sheik Hussaini Mabara, dan turo shi kwangila ka bashi.
Ai ban san ana yin irin wannan ba, ai da kun koya mu. Ashe kwangila aka ba ku kuka taho. To yanzu ni saboda Allah, dan drama na zaune na drama, sai a ɗauko shi a ce je kai ma waɗannan wa'azi saboda kai popular ne, an san ka. To abu ɗaya ne zai sa a haka, sai dai idan abin memory card ne za a tsira. Wannan ai wani ilimi ne wanda Allah ya bada nake da shi, na fito nake revealing ɗin shi. Ban taɓa tunanin zan revealing ɗin shi ba. Allah ya kawo lokacin. Kila dama Allah ya aje ni ne in yi suna, bayan na yi sunan in zo in ci gaba da wannan, ban sani ba, wallahu alam. Kila a cikin sa ne, a cikin kwana 2 3 dan na rikita ku kun ruɗe. Ni fa bidiyo uku ne muku gaba ɗaya a cikin wannan. Kun yi bidiyo ya fi dubu nawa, duk kuna accusing Musulunci, amma a ƙwara uku nan duk kun gigice. Me ya faru ne? Aikin Allah ke. Gaskiya tana gaban ƙarya. Amma mu je zuwa.
Ya zo yana zagin Kirista.
A wannan dole ne. To ni ya kamata da Allah da Annabi, wannan ruɗewar ta wallahi ta yawa da ke da fasto Mamman. Kowa ya ce na zagi Kirista, to ai ya kamata a ɗauko bidiyon sai a kafe ni inda na zagi Kirista. Na gaya muku, ni addini na bai bani dama ba, babu wata hujja da zan zo da ita zan zagi Kirista addini na, babu ita. Amma in gaya mai gaskiya, yanzu faɗin gaskiya zama zagi kenan? A in ka faɗi gaskiya zagi ne? Ai ya kamata ka fito ai ka kawo wata hujja cewar ai in ka faɗi gaskiya shi ma zagi ne. Kai yanzu duk zagin da kuke mana, ku kira mu da 'yan ta'adda, da kai da Pastor David Mamman, ku ce mana 'yan ta'adda, ku ce mana waye wancan ya shiga coci ya ce mana ƙazamai, ya zo ya kira mu, ya kira mu da ba sunan da ba a kira mu da shi ba. Yanzu duk wannan bai zama wulakanci ba saboda Allah? Sai ni da na ce muku a cikin Bible ɗinku an ce kaza, sai zama faɗa. To ina jin ku, ci gaba dai. Amma dai wannan ƙarya kake mun. Amma in abin da nake so, duk abin da ka faɗa in na ƙaryata, idan ka tashi ka ɗauko bidiyon ka sa, in dai na ƙaryata abin ban yi ba, to in aka sawo shi na yi, jama'a ku zama shaida. Duk abin da na ƙaryata ban yi ba, in dai aka lalubo shi na yi aka sa a media, to zan zama Kirista. Inda Allah ya taimake kun samu sa'a inda za ku yi da ni ku batin ɗina a sauƙi. Ni yana ce ban zagi Kiristoci ba, babu inda na zagi Kiristoci. Ya ɗauko inda na ce Kiristoci kaza kaza ko kaza, a ni ban zagi Kiristoci ba. Amma na gaya masa gaskiya, na ce kuma addinin Allah wannan kuma ba faɗa ta bace ba, a faɗa Allah ce, shi ya ce mu kira ku akan hanya ta gaskiya, akan doro na gaskiya, dan ku bi gaskiya. Ya kamata in fito in gaya musu gaskiya domin su gane. Kuna shiga cikin Fulani, kuna shiga cikin mutanen mu a ƙauyuka, Kuna yaudara su, musamman mutanen da ba su da ilimi na addini, kuna nuna masu cewar ga addini, kuna shigar da addini Kiristanci, kuna dilmiyar da su. Dole ni ba ni da wani excuse. Idan har na ga wannan, na san wannan, na ga kuna attacking addinin Musulunci, da ilimin da Allah ya bani, ba wai ina kuri da ilimin ba, amma da iya dan gajeren ilimin da Allah ya bani wanda na san zan iya fitowa in kare mu Allah addinin sa, ba ni da excuse gurin Allah in zauna ban fito na yi ba. Ba ni da shi wallahi gurin Allah. Ranar gobe kiyama ni ban da excuse gurin Allah in ban fito na kare addinin shi ba. Shi yasa Allah ya fito da ni, ya bani zuciyar da zan fito in yi din. Ina jin ka.
Idan waina shi yau, idan wana shi yau.
To jama'a, kun ji fa dan wana ne. Da Allah ku bi bidiyon nan hankali, zamu ga wa zai wana wani tsakanin mu da shi.
Ya gane cewa ya yi kuskure.
Kai, Allah shi.
Kafin in fara, bari ma an gaya masu saurare na wani abu.
Ta.
Su gane cewa iyaka ke.
An yi bincike, ku duba kai.
Qur'anin kanta ma Krista ta ya rubuta shi.
A'udhu billahi. Ai ba mu sani bai zaka sanar da ni. Da ashe Krista rubuta. To, amma dai Qur'ani ne ya rubuta ko wani ɓangare na Qur'ani? Bari mu ji.
Ita Qur'anin kansa. Ina son Baban Chinedu ya ji wannan.
To.
Qur'ani kanshi. Suratu Ali Imran da suratun Bakara. Krista ya rubuta shi.
Ha, to ai kana contradicting kanka a zaman ka ce Qur'ani Kirista ne ya rubuta shi. Ka ce suratul Ali Imran da suratul Baqara Kirista ne ya rubuta shi. Ba za mu gane yadda abin na kai ke ba, amma dai muna son shaida da kunna. Ni ina da buƙatar shaida. Ka san ni ba irin ku ba ne. A'a, ku ne za a yi magana akan addinin ku, ku fitowa ku kare, ku tafi kama kame, ku yi nan ai gabas ku yamma. Ni duk inda ka taɓa addini na zan fito. In dai addini na kai magana, zan fito in kare addini. Idan ban kare daidai ba, shikenan, mutane za su gani. Walillahi alhamdu.
Hada suratul Maryam, Krista ya rubuta shi.
Hada suratul Maryam, to.
Idan ka ci musu, Baban Chinedu, sai ka karanta Sahih Buhari.
Sahih Buhari ke na san baka gane sunan.
37.
37.
Da 16.
Da 16. Sahih Buhari 37 da 16. Jama'a, ku yi haƙuri da Allah, bari in tafi Sahih Buhari 37 da 16. Sahih Buhari 37 da 16. Ya haƙuri. Sahih Buhari 37 da 16. Jama'a, Sahih Buhari 37 da 16 gaba ɗaya ma ba maganar da ta shafi wannan abun yake ba, magana ce da take cewar Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce take magana a kan mahaifinta. Ga abin da ta ce: "The Prophet spoke to me in secret and informed me that he will die in the course of the illness during which he died. So I wept. He again spoke to me in secret and informed me that I will be the first of his family to follow him after his death." Wannan fa shine abin da wannan hadisi yake magana. Da haka wannan hadisi baya alaka da waccan magana da wannan fasto yake yi. To amma bari dai mu ci gaba.
3716.
Wato ya gyara.
Za ka gane cewa
3700 ya gyara.
Dan Ahlus Sunna ne. Tunda kai dan Ahlus Sunna ne, dan Izala kenan. Za ka samu Sahih Buhari.
Allahu akbar. Eh, masha Allah.
303617, inda ya ce Krista kansa ya rubuta Qur'ani. Za su ka gane wannan ba mutum.
To. Ɗazu ka ce ya zama, ɗazu ka ce ya rubuta wasu ayoyi, yanzu ka ce ya rubuta Qur'ani, amma dai wani mu je mu ji hadisi.
Annabi Muhammad Ka karanta Sahih Buhari 5917, Sahih Buhari 5917.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce annabinku Muhammadu idan bai samu wa'ayi ba, bai samu wani wa'ayi ba, in bai samu wani message ba, in bai samu wani sako ba daga Allah, sai ya je wurin Krista.
Sallallahu alaihi wasallam. To kuma
Wurin Krista yake zuwa.
Allahu akbar.
Ya zai karanta wannan hadisi. Annabi Muhammadu idan bai samu revelation ba, idan bai samu wahayi ba, sai ya je wurin Krista. Mu ne yake zuwa wurin mu ya zo ya tambaye mu.
To jama'a, da Allah ku saurari magana shi da kyau fa.
Ya kamata kan Baban Chinedu ya zo kai ya ƙure Baban Chinedu ba, dan in ya ƙure ni fa ba zan ƙi yadda ya ƙure ni ba. Ku saurari maganar sa fa, dan hujja muke amfani da ita. A saurare da kyau fa.
Kristan ɗin kuma na zamanin Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Krista na yanzu.
To, Allah saka ka haƙa maka kanka rami.
Krista Krista ne.
To fa.
Yawwa. So a cikin Sahih Buhari 5916 ya ce annabin ku Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan bai samu revelation ba, bai samu wahayi ba, ba sauko mishi da wani aya ba, sai ya je wurin Krista. Wurin Krista ne yake zuwa, sai ya tambaye mu, kuma sai mu wayar masa da kai. Ai sai ya ce, sai sa ya gaya maka, Allahnku, Kur'aninku ya gaya maka kai Baban ne.
A ka tsaya da wannan surutu tukunna. Ai muna magana ka kawo hadisi. Ai mu treating din hadisin tukunna mu tabbatar da gaske ka. Ai yanzu ka ga inda ka burge ni kenan, yanzu ka zo da hujja. Dama ba na san ni matsala ta mu riƙa gaddama ba hujja, amma ni ina son in ji mutum ya zo min da hujja. Yanzu jama'a da Kiristoci da Musulmai, ku saurara fa, magana yake fa da hujja. Yanzu ya kawo cewa annabin mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a hadisin Buhari na 3716 da 19 ne, zan dai duba in gani inda ya magana cewa idan ba a saukan mashi da saƙo ba daga sama wanda Allah ke kawo mashi, an ce ya je ya anshi saƙo wurin Kiristoci a Bible, a rubuta mashi ya dawo ya karanta mana, kamar yadda azaman kimiyya ne. Ya kamata ku saurari abin. Allah saba.
Idan baka gane ba, ka je ahlul kitabu. Su wane ne ahlul kitabu? Masana ilimi.
Ka shiga wani abin daban.
Krista mu kenan. Ka zo ka same ni a zaman.
Eh, Allah sarki.
Sai in wayar maka da kai.
Allah sarki.
Ba za ka zo kana wani babatu a yanar gizo.
To. Yanzu mu tafi hadisin ne ko bari ka ƙara shi kafin?
A TikTok da Facebook.
To.
Haya haya haya, kai ka san Bible ka
Jama'a ku riƙe, akwai magana hadisi fa.
Baban Chinedu ka san komai ba. To, Baban Chinedu ya zo ya ce wai abun kunya.
A'a, ku tsaya mu gama da hadisi, tsaya mu gama da hadisin nan da Allah jama'a. Amma dai da ya ce naga kamar yana ƙara kiran hadisin a gaba.
Zo ka same ni a zaman. Sai in wa tambaye mu, kuma sai mu wayar masa da kai. Ai sai ya ce, sai sa ya gaya maka, Allah Qur'anin ku ya ga Sahih Buhari 5916.
Duk Sahihi Buhari, jama'a da Allah ku dan rubuta, za mu zo saboda za mu zo kan gurin. Sahihi Buhari 5900 na zuwa.
Samu revelation ba, idan bai samu wahayi ba, sai ya je wurin Krista. Mu ne yake zuwa wurin mu ya zo ya tambaye mu.
To jama'a, kun ji fa, ya zo da proof yanzu fa. Ya ce idan ba a ga hadisin shi, bari mu ji sunan hadisin ne na zuwa.
Kristan ɗin kuma na zamanin Muhammadu da zamanin Yesu da Krista na yanzu duka mu ɗaya ne. Krista Krista ne. Yawwa. So a cikin Sahih Buhari 5916 ya ce annabin kuma
5916.
Muhammadu idan bai samu revelation ba, bai samu wahayi ba, ba sauko mishi da wani aya ba, sai ya je wurin Krista.
Wace?
Wurin Krista ne yake zuwa, sai ya tambaye mu, kuma sai mu wayar masa da kai.
Allah sarki. Allah ya sa ba rami kake haƙa kanka ba.
Ai sai ya ce, sai sa ya gaya maka, Allah Qur'anin ku ya gaya maka kai.
Allah ya sa ba rami kake haƙa wa kanka ba.
Baban Chinedu cewa idan baka gane ba, ka je ahlul kitabu. Su wane ne ahlul kitabu? Masana ilimi. Su wane ne
To jama'a, da Allah ina so ku riƙe mana a lamba hadisin nan, saboda ni ba za a taɓa addini na ban yi bincike ba, ko ni ne mara gaskiya ko kuma mai maganar ne ke haƙa kan shi rami. Ya yi magana hadisi na a Sahihul Buhari na 5917. Da Allah ku riƙe lambar, ina zuwa za mu dawo kan wannan, saboda a gaba kamar yana ƙara yana ɗan faɗin yadda hadisin yake. Ku ƙare faɗa da bakinsa a tabbatar da gaskiya yake yi ko ƙarya yake. Jama'a, masha Allah, da Allah riƙe mana dai guri, za mu zo wurin magana wannan hadisi.